Assalamu alaikum warahmatullahi.
Karmakalla, kamar yadda aka bayyana masu sauraro cewa batu za a yi na zakka da kai, wanda kai tsaye za mu so mu fara jin mecece ita ma'anar zakka da kai.
To, wato ita zakar fidda kai tsari ne daga cikin tsare-tsare na musulunci na taimakon juna da tausayawa juna. Musulunci a cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da taimakawa juna, musamman ta hanyar ciyarwa, ta hanyar ciyarwa. To kuma mun duba za mu ga a ɓangaren ibadu, manyan ibadu su ne sallah da azumi da kuma aikin haji, wanda suna cikin rukunai, manyan ibadu ne. To sai mu ga cewa zakka da kai ta zo ne a bayan an kammala ibadar azumi. Bayan an kammala ibadar azumi, to abin da azumi yake koyarwa, babban lamari shine takawa da kuma taimakon juna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana ana gama azumi to kuma a bayar da zakar fidda kai, wadda bayani a baya zai nuna abinci ne da ake bayarwa da sauran abubuwa. To wannan abu ba kawai a lamarin azumi ba, haka ibadar aikin haji ita ma sai aka raba ta, bayan an gama sai a yanka. Waɗanda suke can sai su yanka dabbobinsu da nufin wato an yi hadaya ko fidiya. Mu kuma da muke gida sai mu yanka da niyyar layya. Kaga kenan ma'ana waɗannan ibadu manya da azumi da kuma aikin haji an haɗa su da ciyarwa. Aikin haji nama ya zama wato ba kawai mawadata ne suke cin nama ba, a'a, matalauta ma suna samu su ci nama, ai kowa ai waca-waca da nama. To ita kuma zakar fidda kai bayan an gama azumi to kuma a bayar da ita domin kowa ya zama ya yi waca-waca da abinci. To ma'anar wannan shine ya zama an koya wa mutane ciyarwa. Ba kawai sai zakar fidda kai ba a fito da abinci kowa ya bayar, a'a, ba kawai sai abin da ya shafi layya ba ko hadaya, a'a, ya zamana wannan ya koya wa mawadata cewa lokaci-lokaci wanda yake da dama isai sa a yanka a rarraba maƙota, wanda bai kai ba isai rago a yanka a rarraba wa mawadata. Wannan koyarwa ce da ake so a yi ta tsawon shekara, ba an yi sau ɗaya ba shi kenan ba. Kuma Annabi ne ya koyar da mu haka. Haka kawai ba sallah ba zai sai dabba a yanka a rarraba, haka Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma bayar da abinci kada ya zama sai bayan an gama azumi a yi da kai kaɗai. A'a, ana koyar da mu ne mawadata lokaci-lokaci su ringa sayan abinci suna rarraba maƙota. In za a yi haka ba wanda zai sha wuya. To a taƙaice dai wato zakar fidda kai tana nufin zakka ce wadda za a ba da ita bisa la'akari da wato mutum, ba bisa la'akari da dukiya ba. Ana so a bambanta ta ne da zakar dukiya. Malamai suna kiran zakar dukiya zakatul amwali. Zakar dukiya ita aka fi sani game da lamarin zakka. To ita kuwa zakar fidda kai ana kiranta zakatul fitri ko zakatul abdani. Zakatul fitri zakar buɗe baki an gama azumi shine fitr, ana kiranta haka. Zakatul abdani ana kiranta zakar wato ɗaiɗaiwar mutane ta jiki. Kaga dan a bambanta ta da zakatul amwali, zakka ta dukiya. Kenan muna da zakka iri biyu: zakka ta dukiya ga wanda suke da dukiya, kuma an ce dukiya Ba ana nufin kuɗi kawai ba. A ya haɗa da dabbobi, ya haɗa da amfanin gona, ya haɗa da shares a zamani, ya haɗa da stocks a zamanance. Duk wannan ana fitar da zakarsu. To kaga duk wannan dukiya ce.
To akramakallah, menene batu gaskiyar da ake batun cewa akan yi ita wannan zakar fidda kai kamar domin a fitar da kai ko kuma a kuɓutar da ibadan da aka yi a lokacin watan Ramadan?
Eh, wato za mu zo wannan bayani akai, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗi wato hikimarta. Hikimar zakar da kai ya zama da cewa yan kurakurai da aka yi a lokacin azumi an cike wurin, sai a samu lada na cike wannan yan kurakurai. Haka kuma a samu lada na taimakawa waɗanda suke cikin yunwa da sauransu. To saboda kaga wato a nan magana ake akan hikimarta. Me hikimarta? Kayi azumi, kayi wasu yan abubuwa wanda ba daidai ba, sai a ciki.
Batu na gaba, akramakallah, za mu so mu ji hukuncin ita wannan zakar fidda kai a shari'a.
Hukuncin fitar da zakar da kai shine wajibi ne. Domin akwai ma'auni na shari'a guda biyar. Ko abu ya zama wajibi, ko ya zama mustahabi, ko ya zama haramu, ko ya zama makaruhi, ko ya zama mubahi. To a tsare-tsaren nan guda biyar, ita wajibi ce.
Abin da ya zama dole ke.
Yawa, in an ce wajibi ko faradi, ana nufin abin da ya zama wajibi dole a yi. Idan ba a yi ba za a sami alhaki. Wato za a rubuta mutum ya yi abin alhaki. Idan kuma aka yi, an sauke wajibci. To ita wajibi ce. Shine wajibi kuma akan kowa. Wajibi akan kowa. Kuma abin da yake nuna haka, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar yake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin alal abdi wal hurri wal dhakari wal unsa wal kabiri was sagiri min al muslimina wa amara biha an tu'adda qabla salati. Wato Sayyidina Abdullahi bin Umar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faralanta zakka da kai. Za a fitar da kwano guda na dabino ko kwano guda na sha'ir. Kuma tana wajaba akan bawa da ɗa da namiji da mace da babba da yaro, bambanci, kan kowa kenan take wajaba. To kaga
Kalla, a wannan gaba akwai batu na kamar yadda ka ambaci kwano ɗaya, akwai wanda ake batu na mudun nabi. Akwai wani bambanci tsakanin mudun nabi da shi kwanon da aka saba amfani da shi a gida?
Mudun nabi huɗu, na ce mudun nabi wani ma'auni ne na annabi dan ƙarami haka. To guda huɗu shine sa'i, shine kwano guda. Saboda haka idan da shi za a auna, kowane mutum sai a auna masa mudunnabi 4. Idan kuma za mu yi amfani da kwanon mu na gida wanda aka yi da shi, to zai zama kenan kwatankwacin mudunnabi 4 ya cika shi. To kawai sai a sa kowane mutum kwano ɗaya. Misali a ce kamar gida ne da mai gida da uwar gida da 'ya'ya uku. To kaga sai a fara da mai gida a fitan masa da kwano ɗaya ko mudunnabi 4. Uwar gida haka, sai a biya yara kuma ko a fitan masa.
Mudun nabi 4 shi yake ba da sa'i?
Sa'i ɗaya, shi ke ba da sa'i ko kuma ce kwano ɗaya. Haka yake.
To sai kuma batu na yaushe take wajaba ita zakar fidda kai?
Zakar fidda kai tana wajaba a wajen malamai sun kasu kashi biyu. Wasu sun ce tana wajaba daga sanda aka ga wata, aka ce gobe sallah, to sannan ta wajaba. Wasu kuma suka ce a'a, tana wajaba ne daga sanda alfijir ya bullo na wannan ranar. Yanzu ka ga munan ana zaton a yi sallah Laraba ko Ko Alhamis.
Haka.
To sai zama kenan waɗanda suka ce da bayan faɗuwar rana, rana ta faɗi, to suna nufin ai a wannan lokacin ne izan mana wato ta wajaba, saboda watan azumi ya fita.
Na'am.
Watan azumi ya fita. To su kuma waɗanda suka ce a'a sai fita alfijir, su kuma saboda sun ɗauki fitir, wato buɗe baki, sai suke ganin cewa a to dama in ka ci a wannan lokaci da daddare kafin alfijir, dama ba lokacin azumi ba ne wannan. Lokacin azumi shine daga fitowa alfijir, saboda haka daga sannan ne in kai fitir. To tun zakatul fitr ne sai ta fara daga wannan wajibci. Kuma hikimar wannan fa yana tattare abubuwa da yawa muhimmai.
Na'am. Akwai hikimomi.
Akwai hikima. Misali, tunda akan kowa take waje ba, sai zama matarka ta haihu kafin faɗuwar rana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ta haihu kafin faɗuwar rana, sai kuma rana ta faɗi.
Na'am.
Yaron kaga yana duniya kenan a wannan lokacin. To kaga ta wajaba a kansa. Ta wajaba a kansa. Dama za a fita masa. Ma'ana an haife shi kafin safiya, amma kuma an riga an ga wata.
Na'am.
To kaga ta wajaba a kansa.
Na'am.
To masu cewa kuma sai fito alfijir, to kaga su kuma sai su ce a ba ta wajaba tun da lokacin bai haɗu ba.
Haka.
Lokacin bai faɗo ba.
Na'am.
To shine hikimar wannan abin. Kuma abu ne na fahimtar malamai, kowane mutum yayi daidai.
Na'am.
Kamar kuma a ce mutum ya mutu kafin faɗuwar rana, kaga ba shi a lissafi.
Na'am.
Ba shi a lissafi, Yawwa, ba shi a lissafi saboda ya mutu kafin rana ta faɗi.
Shi ma ta tsaya kansa.
Haka kuma ba shi a lissafi saboda ya mutu kafin alfijir. Wannan kaga dai daidai.
Haka ne kam.
Amma idan iza mana ya mutu bayan faɗuwar rana, to kaga zancen fitowar alfijir, su masu wanda suka ɗora ta akan fitowar alfijir, ta wajaba a kansa kenan. To shine
Masha Allah.
hikimar saɓanin.
Sai kuma batu na wani lokaci ake fitar da ita wannan zakar fidda kai?
To ana fitar da zakar da kai kafin a fita idi. Kafin a fita idi. Shine a wancan hadisi na Abdullahi bin Umar wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, yake nuna cewa wa amara biha an tu'adda qabla salati. Annabi ya yi umarni a fitar da ita kafin fita sallar idi. Kada ya zama sai an dawo daga idi sannan za a ba da ita. A hadisin Abdullahi bin Abbasin, sai ce annabi ya ce man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqati. Wanda ya bayar da zakafin da kai kafin a fita sallar idi, to zakka ce wannan, zakafin da kai ce. Amma in mutum ya bari sai bayan an dawo daga idi, ya auna ya ajiye, amma kuma bai baya ba sai bayan an fita an dawo daga idi, to ne ya zama sadaka ce kawai. Kaga kenan akwai bambanci kenan da zakka wanda ake nufi a nan da kuma kawai sadaka. Amma kaga yana nufin lalle sai an bayar din. Bai kyauta ba, saboda bai kyauta ba a ce wannan abu muhimmi mutum ya yi sakaci ya manta da shi. Amma a musulunci wato mantuwa ta hakika wadda ta zo, wato Allah ya kan kawar da kai gabaninta. Wato ba a riƙon mutum da abin da ya na mantuwa.
Sai batu na gaba ta gaba da za mu so mu ji, ko ya halatta a fitar kafin lokacin?
Da kyau. Ya zo a cikin Sahih Bukhari cewa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suna fitarwa kwana 2 ko kwana 3 kafin idi. Yanzu kaga kenan in an ce za a yi sallah Laraba ko Alhamis, to kaga sai yau muna Yau muna Asabar ko?
Eh,
Muna Asabar ne ko Lahadi? Lahadi. To kaga Lahadi, Litinin, tiyin daga Lahadi ko daga Litinin, Talata za a fara daga Litinin. Wato kwana 2 kafin Idi ko kwana 3 kafin Idi ana iya fitarwa a bayar. Kuma wannan hikimar wannan tana da muhimmanci, saboda in ka ba mutum wanda ba shi da shi, shi ma zai iya samu ya sami abin da zai sai kayan miya ya haɗa ya abinci. Akwai hikima a nan. Shi ne.
Sai batu na gaba malam, akan wa take wajaba ita wannan zakar fidda kai?
To kamar yadda makaranta a wancan hadisi na Abdullahi bin Umar, kaga ya nuna mana tana wajaba akan kowa, akan bawa, akan ɗa, akan mace, akan namiji, akan yaro, akan babba, kowa. Kenan kowa babu bambanci. Saboda haka mai gida sai abin da zai fitar na matansa da 'ya'yansa gaba ɗaya. Idan da akwai iyayensa wanda ba su da hali, duk sai haɗa sai ya fita musu. Shi ne abin da ake. A nan idan da akwai ɗan matsi, to abin da mutum zai yi sai fara fitar da nasa mudunabi 4 ko kuma kwano 1, sai je na matarsa mudunabi 4 ko kwano 1. In yaransu 4 ne ko 5, ya danganta ina ta tsaya. Idan ya zamana guda 3 ne kawai za su samu, sauran kuma shi da hali, to Allah ya gani. Amma in dai da saura, to lallai cika ya bayar. Ana la'akari ne da ranar Idi din. In dai ranar Idi ta zo maka kuma akwai abincin, to lallai ka fitar ka bayar.
To malam, sai batu na gaba, akan nau'in me ake fitarwa a batu na zakar fidda kai?
Yawwa. To akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Abu Dawud ya rawaito, yake cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna fitar da zakka akan waɗannan abubuwa guda 5: alkama da sha'ir da dabino da zabib. Zabib shine busasshen inibi, da kuma akit. Akit shine cikui. Kaga ya bayyana abubuwa wanda a wannan lokacin abinci ne su a wajensu.
Shine kayan tasrifin su.
Eh, su ne abinci ne a wajen. Duk waɗannan abubuwan abinci ne. Kaga mu misali a nan dabino ba mu ɗauke shi
haka aka matsayin abinci ba.
Haka zabibi.
Haka kam.
Ka san akan hanya ma ana sai da shi, busasshen inibi. Amma mu da ke za mu ci mu sha ruwa.
Haka.
To amma su a wannan lokacin abinci ne.
Abinci ne mai zaman kansa.
To tunda malamai suka fahimci haka, sai suka ce to ana fitar da ita ne daga abin da yake galibin abincin wannan wuri. Galibi quti ahlil baladi. Galibin abincin wannan gari. To yanzu kaga mu nan me galibin abincin mu?
Wanda ya su shinkafa.
Shinkafa. Shinkafa, dawa, masara, gero, wake, wato duk waɗannan ana amfani da su a matsayin abinci.
masara,
Saboda haka muke kira ga mawadata, kuma alhamdulillahi wannan a wannan lokacin suna yi. A fitar da abinci na shinkafa. Tun shinkafa ne ita aka fi ci. Shi talaka kamar ta fi sauƙi a wajensa. In ka sai shinkafa wanke ta za ka kawai ka zuba ka dafa, ka dan sa mata yaji da gishiri ka ci. Duk matsin da kake ci inda ka same ta. Kaga dawa ba za ka yi mata haka ba. Masara ba za ka yi mata haka ba. To saboda haka in dai da hali a fitar da shinkafa ya fi, domin ita ce hakikanin abin da ake yi a ranar sallah. Tun muna yara abin da muka sani shine tuwon shinkafa shi ake yi a ranar sallah. To kaga in zaka bawa shi mabukaci ka ba shinkafa ya fi.
Haka. Akramakallah, batu na gaba, ko daidai ne a shafe kan mudun nabi a yayin awo?
Yawwa, akwai wata al'ada da ake yi, ban sani ba yanzu ko an daina. Wai shi mudun nabi idan aka auna Tozan na nasa, sai kuma a sa hannu a share.
A girgije shi.
Da hannu ake so a share. To nan ba daidai ba ne. Abinda kai ba za ka so a yi maka ba. Yanzu idan da aka je wajen awo sai aka auna maka sai kuma aka share, za ka karɓa?
Ba zai yadda ba.
Ba za ka karɓa ba. Saboda haka abin da za ka yi wa Allah kuma kan ga sharewa, ko da yake masu yin suna ɗauka wai haka ake so, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Na auna a bashi yadda yake, a zuba shi a haka. Al'ada ce mara kyau ko tunani ne mara kyau ƙwarai da gaske.
Sai batu na ƙiyasi, ko a iya fitar da kuɗi a madadin kayan amfani irin na.
To, jumhuri na malamai, nan ce jumhuru ana nufin mafi yawan malamai sun ce ba za a fitar da kuɗi ba. Amma mazhabar Hanafiya sun ce za a iya fitar da kuɗi. Wato kamar a ce kwanan shinkafa a yanzu dubu mafi karanci naira 1,900. Ko da ita wannan mai baki-bakin nan da ake kiranta
A fafata.
A fafata. To kaga bata gaza haka ba. Haka ake fidda ita. To ka kenan ta kama sai mutum ya fidda, kowane mutum a gidansa ya bayar da 1,900 in ta kama hakan za a yi. To amma me yasa su jumhuri na malamai, mafi yawan malamai suka ce lallai a fidda abinci? Saboda hadisan da aka faɗa daga annabi da abinci suka bayani, ba su zancen kuɗi ba. To kaga akwai hikima, akwai dalili kenan, ciyarwa ta abinci. To shi sa malamai suka faɗa haka. To amma tana yiwuwa mutum ta kama shi a inda kuma babu abincin, ko abincin ba shi ake buƙata ba, ko neman wanda zai ba wa ɗin ba da abincin mabukaci zai zama da wahala. Yanzu misali a ce ka je Saudiya umra, sai zama za ka fitar da zakafin da kai taka da ta iyalinka a can. Wa za ka sai shinkafa ka bashi? Zai yi wuya, sai dai mutanen mu na can yan abin nan. To kaga in wannan abin nan, to shi kuwa kai lissafa ka fitar da riyal da za ka bayar ka karɓa. To saboda haka akwai yanayin da zai zo ya zama kuɗin ne za a bayar. To a irin wannan kaga sai wannan ya zama saɓanin malamai ya zama ya yi amfani.
Masha Allah. Malam, sai batu na suwa ya kamata a baiwa ita wannan zakka.
To waɗanda za a ba wannan zakka daidai suke da waɗanda za a ba wa zakka ta kuɗi, zakka ta dukiya. Domin su waɗanda ba za a ba zakkar dukiya kashi takwas ne, amma ana fifita kashi na ɗaya da kashi na biyu. Inna masadaqatu lil fuqara wal masaki, da su Allah ya fara.
Miskinai da fakirai kenan.
Yawwa, fakirai da muskinai. Allah ya fara da fakiri saboda ya fi galabaita. Miskini, in ka ji ma'anar miskini sai ka ga mu a nan ma kowa miskini ne. Domin Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya wasafa akwai miskinai wanda suka mallaki jirgin ruwa.
Sun kai ƙarfin mallaka
su haɗu su mallaki jirgin ruwa. Kaga wani ba ko mota a nan aka ce mutane za su haɗu su mallaka, kaga ai ba za a yi musu kallon talakawa ba.
Tabbas.
To kaga kenan a nan wannan ayar da take magana ita ce da Allah ke cewa wa amma safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahri. Wannan jirgin ruwa ta miskinai ce wanda suke aiki a jirgi a ruwa suna samun abinci. To kaga mu a sai musamman da ke sun wadata.
Gaskiya.
Kenan miskini ya fi wadata akan fakiri.
Ya fi Fakiri.
Akan fakiri. Saboda haka sai a tsaya a nan a fi ba waɗannan. A fi ba waɗannan. Amma dai abin da malamai suka ce shine kowane daga cikin mutum ɓangare takwas ɗin nan za a iya bashi. Ka san a ɓangare takwas akwai mabasa wanda ake bin sa bashi, bashi mai yawa, za a iya bashi. Akwai matafiyi, za a iya bashi. Saboda shi matafiyi ya zo ne sai zama na Ba shi da, ko an sace kuɗinsa, ko wani abu ya faru, kuɗin sun lalace, ba shi da, to kaga ba shi da abinci kuma, kaga shi ma za a ba shi. Amma dai ana fara da wannan nau'i guda biyun.
Guda biyu.
Eh, su ne wanda ake ba.
Sai batunmu na gaba, akramakallah, ake cewa ko ya halatta a baiwa mai koyar da yara a makarantu haka?
To, wannan wata al'ada ce wadda ake yi. Wanda yake koya wa 'ya'yanka karatun allo. To shikenan, in ka zo zakkarka ta fidda kai, an haɗa sai a kai masa. To magana akan wannan, haɗarinta shine idan i zamana kana kai masa ne a matsayin ladan koyar da yaranka.
Ladan koyar da yara.
To kaga sai zan bate ba. Sai zan bate ba. Amma in kana koyar masa a matsayin shi ma mabukaci ne, fakiri ne ko miskini ne, to babu komai. Shi ma fakiri ne ko miskini, to yayi ba komai. To wannan A kware kuwa.
Amma in sakamako. Sakamako.
To in ya zama na kana ba sakamakon koyarwa, kaga kenan ka laɓe, maimakon kai zakka, sai ka laɓe ka aiki da ta wajen ladan koyar da yara.
Ka biya ladan abin da aka yi
Sai zan bate ba. Ita ma al'ada ce. Al'ada ce a unguwa, wato malamin da yi muku tafsiri ko malamin da ya ja ku sallar tarawih, sallar aishan, to shi ke sai zama sai a dinga kai masa. Shi zai ta tarawa. To shi ma idan ya zamana mabukaci ne, wato ya fakiri ne ko miskini, to kaga babu komai. Kuma kai ba kayi ne da niyyar ka biya shi ladan sallah da yake muku ba.
Haka.
Ko kuma ladan tafsiri da yake muku ba. Misali, ya zama ladan, kaga kenan in bai tafsiri ma ba za ka kai masa ba.
Tabbas.
To saboda haka illar ta kenan. Amma in ya zama da kawai shi ma fakiri ne, a kai masa babu komai.
Wannan batutuwan mu akwai na yaushe take sauka daga kan mutum, zakar fidda kai.
To, zakar fidda kai tana sauka daga mutum idan ya zamana an wayi gari ranar idi ba shi da abincin da zai fitar, ba shi da kuɗin da zai sai abincin ya fitar. Babu guda biyu. Babu abincin da zai fitar. Ko inda abincin a gidan sai wanda za su ci kawai da shi da iyalinsa. Ko kuma ya zamana a'a, ba abincin kuma babu kuɗin da za a siya. Amma idan da ba abincin amma da kuɗin da za a siya, to sai a sai abinci a bayar. Sai abinci a bayar. Wani zai ce, to ai ni ma'aikaci ne, abin da ya sa ba a samu ba shine ba a biya albashi ba.
Ba a yi albashi ba.
To kaga wannan kuɗi ba su zo hannunka ba. Ba su zo hannunka ba. Saboda haka baka da su kenan. Ba za a tilasta maka a ce sai ka yi bashi.
Haka.
Sai ka yi bashi ka fitar ba. To wataƙila sai ya zama ma kai ma ya kamata a kawo maka.
Na'am. Malam, batu na ramuwa fa, akwai ramuwa akan zakar fidda kai?
To, za a iya cewa akwai ramuwa. Saboda shi wancan hadisi na Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa zakatun maqbula wa man adda ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqati. Wanda ya bayar da ita kafin a fita sallar idi, an hannanta ga waɗanda za a bawa. To nan zakka ce garau take.
Ta fita.
Makabula, Allah zai karɓa. Amma wanda ya bayar bayan an yi sallar idi, wannan kawai tana cikin sadaka daga sadakoki. Kaga ba ta kai kimar zakka ba. To wannan yake nuna cewa akwai ramuwa kenan. In ba don haka ba, da sai hadisin ya ce wanda kuma bai ba da ita kafin da ya fita idi ba, to shikenan ya an rufe. Kenan yana nuna in dai kana da wadatar, to sai zan baka bayar ba kafin idi, to tana nan a kanka, za ka bayar.
Za a rama ta.
Eh, saboda haka za a rama kenan. Za a rama kamar yadda wannan
To, ne za a rama ta, akramakallah? Yaya za a rama ta, malam?
Ai, a ramawar ai, yanzu misali, ka dawo daga idi, sai kuma aka ce mai gida ba a fidda zakka ba. Ko ga sanan sai a ɗiba sai a je a kai. Amma ka san dai ba kuma zakka ba ce. Ba zakka ba ce. Sadaka ce ka yi, amma kuma lalle ka yi. Tunda hadisin ya nuna Za a rama ta. Amma wanda yake ba shi da shi, kamar yadda muka faɗa yanzu, ba za a ce tana kansa bayan idi sai ya rama ba. Ranar idi ta zo, ba ka da shi, ba ka ɗauki kuɗin da za ka saya ka yi, shi kenan ta sauka. Shi ne bambancin wancan bayani da muka yi. To shi kuma wannan yana da halin, yana da abincin, ko yana da kuɗin da zai saya, amma sai bayan idi sai ya dawo kuma sai aka ce shi a ya baka fi da zakka ba, sai to shi kenan a siyo ko kuma a je a fitar yanzu. To nan wannan lalle yayi, lalle yayi, saboda sanda idi, sanda safiya idi ta zo, ya zama na yana da halin. Shi ko wancan ba shi da zai yi. Shi ne bambanci.
To akaramakallah, menene hukuncin wanda ya ƙi fitar da ita wannan zakka fidda kai?
Ya yi laifi babba, ya yi laifi babba, saboda annabi ne ya umarni. Duka wancan hadisai, hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Abdullahi bin Abbas, duk suna nuna cewa annabi ya ce wajibi ce. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr. Farada, an ce farada annabi ya wajabta. Shine na gama na ɗazu cewa darajoji na aikin shari'a guda biyar ne. In an ce farada ko kuma wajibin, yana nufin dole. Idan an ce mustahabin, yana nufin ana so, ana so a yi. Kenan mutum bai yi ba, ba shi laifi. In yi kuma yana lada.
Haka.
To idan aka ce haramun, to in mutum ya yi yana da laifi. In kuma ya ƙi dan Allah, ya kame dan tsoron Allah, yana da lada. Idan aka ce makaruhi, to ba a san a yi. Yin wannan abun wato zai kai ka ga ka aikata haramun din, to ba a san a yi, makaruhi kenan. To in ka bari kaga da niyyar wannan, ka samu lada. In kuma ka aikata, ba za a ce za a rubuta maka alhaki ba, shine makaruhi. Sannan akwai abin da ake cewa mubahi. Ya halatta ka yi, ya halatta ka bari. Kamar cin abinci, kamar shan ruwa, kamar yin bacci. Kana iya cewa zan kwanta ƙarfe 10 na dare, ya halatta. Kana iya cewa sai 11, ya halatta.
Mutum zai iya sawa kansa.
Yawwa, ya halatta. Kana iya yi, kana iya bari. Amma fa mu kula, shi mubahi akwai sanda yake zama dole, ya zama wajibi.
Yana rikiɗewa kenan.
Yawwa, yana iya zama wajibi. Misali, idan mutum in bai ci ba zai mutu, sai ce ba zai ci ba, to wajibi ya ci, wajibi ya ci.
Ya zama dole.
Ya zama dole ya ci. Idan mutum ya ce ba zai yi bacci ba, to baccin nan kuma zai rikita kwakwalwarsa.
Ya ba shi matsala.
Eh, zai rikita kwakwalwarsa in bai yi ba, to ya zama wajibi ya yi. Saboda haka shi wannan yana komawa ya zama wajibi. Abin da ke mubahi yana iya komawa ya zama wajibi.
Wajibi.
To haka kuma ina iya zama mustahabi, aikin lada, a baka lada. A haka ba lada, amma ina iya zama da lada idan niyyarka ta zama mai kyau ce. Idan ka ci, lokacin da ka ci abinci, ka ci ne domin kai niyyar domin ka samu ƙarfi kai ayyuka na ibada da ayyuka na taimakon iyalinka, ka fita ka je kai safara, kai menene, da wannan niyyar sai ka samu lada.
Allahu akbar.
Idan kuma ka yi da mummunan niyya, wato ka je kai mummunan aiki, to kashi mu sai zama cin abincin naka ya zama da alhaki.
Ka samu ƙwarin jiki.
To ina riƙe ɗaya ya koma wato irin wannan yanayin. To shine na ƙarshe a cikin matakan nan guda biyar.
Allahu akbar.
Ƙwarai da gaske.
To akramakallah, batunmu na ƙarshe, ko ya halatta hukuma ta ɗauki nauyin karɓar rarraba irin wannan zakka fidda kai?
To abin da sa aka kawo wannan zancen hukuma shine zakar dukiya asalinta hukuma ce ta ɗauki nauyi. Domin Allah subhanahu wataala a suratul Tauba Cewa yi khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum tuzakkihim biha. Karɓi, ka karɓa daga dukiyarsu. Wa ake gayawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka karɓa daga dukiyarsu. Saboda haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da waɗanda suke zuwa su karɓo zakka a tara ta, musamman zakka abinci, musamman zakkar dabbobi, a zuwa a tara kuma a raba. Kuma da lokacin sai na Abubakar yayi, sai na Abubakar radiyallahu anhu sai ya ce duk wanda yake kawo Annabi zakka dole sai ya kawo, in bai kama zan yaƙe shi. Kuma aka yaƙi
wanda suka ƙi,
waɗanda suka ƙi bawa sai da suka kawo. To kaga aiki ne na hukuma. To matsalar mu a yanzu demokuraɗiyya muke yi, ba ruwanta da addini. Ko ka san haka?
Haka.
Demokuraɗiyya ba ruwanta da addini. Government of the people, by the people, for the people.
Haka ne.
Ka ji maganar Allah nan? Ba Allah.
Ce demokuraɗiyya.
Ba Allah. Ita demokuraɗiyya ba Allah a cikinta. Sai mutum ne a matsayinsa na musulmi zai sanya aikin Allah inda ya samu dama ya sanya.